Kallon tashar Tilawa TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Taurari daga TikTok. Kamar kullum dai, shirin Taurari daga TikTok shiri ne da ya saba tattaunawa da waɗanda suka yi fice, musamman waɗanda suke jan hankali na a gyara. Sukan shigo cikin wannan shiri domin mu tattauna da su kuma su bayyana mana makasudinsu na fara wannan dandali da kuma inda aka tsinci kai, har ma da yawan waɗanda suke bibiyarsa a shafukan nasu. Wanda a wannan makon muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a cikin wannan dandali, kuma ɗaya ne daga cikin masu jan hankali, musamman ta fuskar yadda al'umma za su ƙaru akan yadda ake amfani da shafin TikTok ba ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da ta dace, musamman yadda yake aika sako a taƙaice. A yau muna dai tare da babban bakonmu wanda za ku ji mu da shi kamar kullum dai, Zainab Kabir Kundila. A wannan makon ita ce take riƙe da akalar wannan shirin. Idan kuka biyo mu sannu a hankali, za ku ji mu da tattaunawar yadda za ta kasance. Babban bako, barkanka da kasancewa da mu a wannan rana.
Barkanmu dai.
Da farko, kamar yadda al'adar shirin take, muna so mu san sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai sunana Sulaiman Aliyu Sulaiman, wanda aka fi sani da Salman Sas. Ni asalin zaunannen jihar Kano ne, kuma a unguwar Hotoro a nan ne firamare na secondary school ɗina, har islamiyya duka a nan na yi karatuna. Wanda kuma daga bisani na tsinci kaina a wannan masana'anta da ke muna ɗan yin abin da ya shafi bidiyo na YouTube, har Allah ya kawo dai yanzu na tsinci kaina a cikin shafi na TikTok.
To Malam Suleiman, menene TikTok?
TikTok wata manhaja ce wacce a yanzu samari da 'yan mata har ma da manya yanzu aka raja'a a kai. Abin nufi, ita ce wata manhaja da take tashe yanzu, wacce saƙonni yake da sauƙin yaɗuwa a cikinta a daidai wannan lokacin. A taƙaice dai wannan shine TikTok.
To Malam Suleiman Sasa, yaushe ka fara wannan dandali na TikTok?
To, TikTok dai na ɗan, ba zan ce dai na ɗau lokaci sosai ba ina yin sa, wanda daga bisani ne cikin kwanakin da ba su jima sosai ba na mai da hankali 100% saboda gudunmawa da nake ganin zan iya bayarwa a cikinta.
Me ya ja hankalinka ka fara wannan TikTok ɗin?
Abin da ya ja hankalina, komai in za ka yi aka ce ka duba zamani inda abu akala ta kaɗa. To TikTok shine kamar yadda na faɗa a baya, abin da ake yayinsa ne. To na ga gaba ɗaya komai yanzu ya fi yaɗuwa a wannan manhaja ta TikTok, sai kuma ni ma sai na raja a kai. Wannan shine ya ja hankalina.
Daga lokacin da ka fara wannan dandali na TikTok, da me ka fara ɗorawa?
Farko, kamar yadda na ce, ina nakan ɗan yi bidiyoyi nawa wanda kamar ya shafi comedy ko fim haka, duka irin waɗannan. To shine nake ɗauko su nake tallata su a wannan manhaja, kasancewar ita ce tafi yayi a daidai wannan lokacin, sai nake ɗorawa a kai.
To kawo yanzu fa, me kake ɗorawa?
Yauwa, daga bisani a wancan lokacin dai kawai ina ɗan tallata abubuwa na ne. To sai na fahimci cewar wannan manhaja, idan har abubuwan da muke tallatawa ɗin nan suna tallatuwa a guraren mutane, to sai na fuskanci daga TikTok ana masa wani kallo na irin badakalar da ake yi, waƙe-waƙe, raye-raye da wasu abubuwa da wanda suka kamata da ma wanda ba su kamata ba, duka babu a ciki. Sai na ce to cikin wannan manhaja me zai hana? Yana ɗaya daga cikin abin da malamai na suna faɗa, abin da zai riski mumini ilman allamahu wa nasharahu, ilimi da ya ji ya kuma yaɗa. A shafin TikTok sai na ga abin da ya shafi nasihu shine ya yi ƙaranci. Kowa idan ya zo, ya za a yi tashe, ya za a yi barkwanci, ya za a yi comedy, ya za a yi surutai, wani zage-zage ma, duka shine abin da makasudin da na ga ana ta yi a ciki. Sai na ga to wannan gurin Ya kamata a ce a matsayinmu na musulmai, tunda 'yan uwanmu ne Hausawa, yayyenmu da ƙannenmu su ne a cikin wannan abun, to me zai hana mu shigo da abin da yake na gaskiya, mu dinga tunatar da al'ummarmu da kuma abokananmu da yayyenmu da waɗanda suke cikin wannan abun? In har mu za a dama da mu, to mu kasance waɗanda za mu dinga sanar da mutane gaskiya a cikinsa. To sai muka zaɓi muke saurarar wa'azuzzuka na malamai. Idan muka saurara, sai mu zo mu ma sai mu yi shi da baiwar da Allah ya mana da hikimar da za mu yi, domin me? Domin wannan wa'azi ya daɗa yaɗuwa a cikin al'umma. To.
To yaya al'umma suka ɗauki wannan wa'azi da kake yi, musamman al'ummar da suke shafin na TikTok?
To, alhamdulillahi za mu ce, domin a gaskiya mun yi nasarori da dama duba da irin goyon baya da muke samu. Kin san Bahaushe ya ce ihun neman ceto ka yi a inda za a jiyo ka. To haƙiƙa mu ihun namu, ko in ce nasihar tamu, ta je inda za a ji mu ɗin. Domin waɗanda suke kan matsaltsalin da muke magana, muke kawo musu hadisai a kai, muke sanar da su me ma muka zo yi duniya. Wannan abin da ake ta yi na raye-raye da kaɗe-kaɗe da waye ba shi ne abin da muka zo yi duniya ba. Akwai manufa da Allah ya halicce mu muke rayuwa a duniyan nan domin mu bauta masa, kuma sannan gare sa ne muke koma, akwai makoma. Ya kamata a ce mu san me muke yi. To wannan abin ya sa jikin da dama ya yi sanyi, sun kuma tuna, don a comment sun gaya mana da dama jin nasihohinmu ya sa sun bar wasu abubuwa da suke yi na daga munana, kuma sun samu nutsuwa wa bin Allah da bin abin da ma'aiki ya zo da shi. Wannan shine irin kaɗan daga cikin ma nasarorin da muka samu kenan a shafi na TikTok kawo yanzu.
Kamar wanne bidiyo naka da ka ɗora a shafinka na TikTok wanda ya ja hankali kuma kake tunanin ya faɗakar da al'umma?
Na farko akwai wani ƙani a gurina zan ce, sai na kirawo shi, yana cikin shafina na TikTok ɗin. To sai da na tashi, saboda mutane sun fi ganewa kamar su ga abu comedy ko makamancin haka shine za su kalla. To sai na yi shiga ta kayan gargajiya da fatanya, ya riƙe jaka kamar zai yi tafiya kenan. Sai na ɗauko wata nasiha. Nasihar da na ɗauko ta wacce ma'aiki ne ya yi wa sahabinsa wato Mu'az lokacin da zai yi mai rakiya zuwa Yaman, zai tafi yaɗa da'awa. Nasihar kuma ita ce wanda yake gaya masa, Mu'az, a wannan tafiyar da za ka yi, abu na farko da za ka fara sanar da su shine ka sanar da su babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sai na ɗauki wannan bayanan, ko in ce dialogue ɗin, sai na sa wannan yaron ya riƙe a zuwan zai yi wannan tafiyar. Sai nake masa irin wannan nasihar, nake gaya masa abu na farko da za ka fara sanar da su, Harun, na ce shine ka fara sanar da su babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Harun, kada ka zalunci kowa, domin duk wanda ka zalunce shi in ya maka addu'a mummuna to za ta kama ka. Harun, wajen sana'arka ka yi gaskiya. Sannan Harun, wajen duk lokacin da ka ji an kira sallah ka tsaya ka yi sallah a kan lokacinta, kuma ka cika sahu. Kada ana sahu ka ware ka koma gefe ka yi, domin Annabi ya ce wanda ya yanke sahu Allah ya yanke shi daga rahamarsa, wanda ya sada sahu Allah ya sada shi da rahamarsa. To jin yanda ne wannan bayanan sai ya ɗauki hankalin mutane, wanda a da sun ɗauka za mu yi wani tashe ne ko mu yi wani barkwanci ko wani abu, sai suka ji muna ta kawo irin waɗannan bayanan. To wannan shine ya ja hankalin mutane, daga nan kuma suka dinga bibiyan mu, suke jin daɗin abin da nake zuwa mana da shi.
Za ka iya ƙirga adadin waɗanda suka ƙaru a followers ɗinka ko kuma likers ɗinka daga ɗora wannan bidiyon da kai?